Watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacin da za mu yi a wannan rana, jihadin rai. Ita wannan rai, Allah ya haɗa mutum da ita, amma fa muguwa ce, macuciya ce, azzaluma ce rai, malalaciya ce. Idan aka dakata ita ga halaka za ta kai mutum. Mai bi in dama ta samu jihadin shaitan. Kaga sun haɗa guda biyu kenan daga cikin 'yan fashi masu hana mutum ya sadu da Allah ko aikinsa ya kai ga Allah. To amma sai da lokaci kila mu ƙare a ran kawai. To ma dai abin da yake ciki, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda ya yi umarni da wannan gagarumin jihadi, ya sanya shi farilla akan gaba ɗayan mutane. An wajabta jihadi irin yadda aka wajabta sallah. Bi hasabil istita'ati, da daidai iyawan kowa, wal isti'dad. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Tunji man qalaha, wanda ainihin wannan kalma ta kalmar shahada tana tserar da wanda ya faɗe ta, yayi aiki da wannan kalmar shahada, yawma yaqumul ashhad. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Wa khairatuhu, zaɓaɓɓen Allah ne, min jami'il ibadi, daga gaba ɗayan halittu. Muna roƙonka Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da sahabbansa kuɓutattu manya-manya zaɓaɓɓu. Allah ka amince musu amincewa mai yawa ranar ainihin dawowa. Bayan haka, jama'a na cikin masallaci, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu tsaya mai da'a ga Allah. Allah ta'ala na cewa wajahidu fillah, ku yi aiki tukuru ganin an ɗaukaka addinin Allah, haƙƙa jihadihi, iyakacin iyawan. Wa hadha amrun li umumil muslimina bil jihadi. Wannan aya doka ce, umurni ne ga gaba ɗayan ainihin musulmai. Kullun alaihi wajibun minhu hasaba istita'ati. Wajen motsa wannan addini, ɗaga shi gaba, wajibi ne akan kowa. Kullun alaihi wajibun alaihi wajibun minhu hasaba istita'atihi. Abinda zaka iya ba zan iya shi ba. Faqad amarahum an yujahidu, Allah ya umurce su da su yi aiki tukuru fihi haqqa jihadihi. Kama amarahum, kamar yadda Allah ya umurci halittu, an yattaquhu haqqa tuqati. Wal jihadu arba'atu maratib. Jihadi matakansa wajen huɗu ne, ba su da na biyar. Na farkonsu yaƙin rai, fafatawa da rai. Na biyunsu jihadin shaitan, fafatawa da shaitan. Na ukunsu fafatawa da kafirai, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammad, maƙiya addinin musulunci, maƙiyan musulmai. Na hudunsu yaƙan munafukai, suna nan sassarƙe a.
A cikin musulmai. Daidai saninka da su, daidai yadda ka tashi za ka yi addini. Idan ya zama addini bai dami mutum ba, ba ka sani akwai ma wani munafuki a duniya. Suna ta haka su kawai. Amma iya iliminka ga addini da son addininka, iya yadda za ka dinga gano masu yi wa addini ainihin kafa angulu. Saboda haka nan wa'annan munafukai kuma Allah ya jarabci al'umma musulmai da su tun da kaga annabi ya rayu da su har ya bar duniya suna nan, ai har gobe suna nan. Wal aslu wal asas, asalin jihadi, tushen jihadi shine jihadun nafsi. Sai wannan ya samu za a iya samar da na gaba. Idan jihadin nafsu bai samu ba, to maganan jihadin shaitana sai dai kai ta wahala. Ba gani ba, Ibn Qayyim na faɗi cikin Amalul Qulubi, idan misalin baka da tara dai ka riga ka shirya ranka, ko zikiri kai ko isti'aza kai, shaitan ba inda zai je. Yana ɗaukan wannan hayaniyanka kawai kake ta yana zaune na kallon. Kana isti'aza yana cikakka, kana isti'aza zai ɓatar da kai. Saboda babu wuri na yadda za a iya tumɓuke shi. Amma in aka samu jihadin nafsi aka girgiza shi tsakaninsa da zuciya, sai dai shawagi. Sai dai shigo shu ya fita, ya shigo ta nan shu ya fita, ya fito ta nan shu ya fita. Amma in ba haka ba, in ya taso shu sauka ake cikin zuciya. Don a ka isti'aza ba ta mata tasiri. Ba gani sai mu dinga zazzaga du'a, mu dinga zazzaga kalmomi, kana ta tai abun kuma gashi nan malam ya ƙi ya ƙi cinyewa. Malam gidan kamar yana neman ya faskare ka. Ma'ana ya faskara, ma'ana ya gagare ka. Gidan inda duk kake kaga abun malam ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, kai da sauran matsala a rairai ce bata gyaru ba. Da ta ƙone shaiɗan ɗin. Saboda haka nan babban yaƙin, asalin yaƙin, tushen yaƙin, kafin ka je ko ina ka yi fama da rayuwar ka, ranka tukuna ya kuke. Kamar yadda malamai suka shimfiɗa ta kudu ba irin su Minhajul Qasidin, irin su Amal ko irin su Adda'u wad Dawa'u, za ku ga irin sharrin shaiɗan da makirce makircen shaiɗan. Lamarin ya fi ƙarfin a yi shi a huɗu ba. Sai dai an zauna an masa karatu na musamman gaba gaba, kamar yadda ran nan take da matakai, takawa take da matakai matakai, irin su Madarijus Salikina, irin wannan littafi da aka dunkule shi aka abun nan ɗinsa Al-Eksiru. To in ka duba za ga ga yadda ake sarrafa rai har ta zama wani abu ta inda ta fi ƙarfin shaiɗan ya shigo, sai dai shawagi. Don ka shiga sai ya shiga, amma sai dai shawagi, ture shi ba zai ba da wahala ba. Amma in ba haka ba, yana ɗauko karikitansa nan ma zai kafa ofis ɗinsa, bai zuwa ko ina. In kana isti'aza, kamar misalin ne a ce maka yadda suke ba da misali malama, kamar kana riƙe da nama ne, ga wani kare ya raina ma wayo, kana faɗa kana hayaniya, haba karen nan yi juya kawai sai dai bi ta kanka ya ƙwace wannan tsokar. To aka shaɗa kuke da shi. Idan rai bata gyaru ba, al'amura dai duka za ka ga yana da mahimmanci. Yasa aka ce ai tun farko a yaƙe shi haƙƙa jihadihi. Yadda za ka nemi takawa da ka fara da shaiɗan, sai dai ana haɗawa ga dare, ana haɗa su ne gaba ɗaya, tun da mutum ya riga ya girma ba zai ce bari fara da wannan sai ya gama wannan sannan wancan ba. Amma dai ɓangaren yaƙin ran nan yana da rauni mutuƙa. Fa innal abda, shi bawa namiji ko mace, malam yujahid nafsahu awwalan, idan dai bai horar da ransa ba tun farko, fa yabda'u biha, ya fara da ita, wa yulzimha, ya tursasa mata, bi fi'li ma umirat bihi wa tarki ma nuhiyat anhu, lam yumkinhu jihada aduwwil khariji. Ba yadda za a yi yaƙi maƙiyansa na waje.
Yasa dole ka zauna ka yi musharada da ita. Musharada ka yi mata sharaɗi ka cewar to ga abin da nake so a kullum awa 24 ɗin nan sai ka ware wa ranka ko baccin da za ka yi, ga abin da na baki ki bacci. Kakke cuce ne mu yi da yarjejeniya da wajewa, ga abin da nake so ke na ibada, ga abin da nake so, ga abin da nake so. Ko da alal aƙalla ce maka Ramadanan nan ka yi da ranka ga abin da za ka yi. Kaga kwanda kasancewar ka ci nasara ko baka ci nasara ba, don bai kamata mutum ya yi ta aiki juzaf, ma'ana kara zube. Ko kasuwa kake yi juzaf, ai ba za ka ci nasara ba. Ko ma'aikacin gwamnati ne kake aikin gwamnati ba tsari, ba ka tsara wa duniyar ka wani abu ba, haka za ka kare juzaf. Yau aka sallame ka, ka koma abun tausayi, abun tausayi. Sai dai a barka da tarihi, da mu ne kaza, da ka ga wannan abu mu ke ba da shi, da mu ne mai ke yi kaza. Kai kuma gashi ba ka yi wa addinin ka komai ba, ba ka yi wa kanka komai ba, duka abu ya tafi haba'a mansura. To haka na Ramadanan nan za ka tsaya ka tsaya, duk da dai an riga an shiga tuntuni, wanda ya tsara ya bi ya ga ransa ta tabbatar masa da abin da zai. Ramadana ta zo, ni sauka nawa zan yi? Annabi suna sauka da Jibrilu sau guda, kuma da Jibrilu ana sake tantance masa Qur'ani, ba karantawa ne ba haka ba, tantance abin da ke akwai. Shekarar da zai koma lahira sai da suka biya sau biyu. Imamu Shafi'i shi duk Ramadana yana sauka 60 da rana ɗaya da daddare ɗaya, banda karatun sallah. Sai ya ajiye 60, amma duk Ramadana duniya sai ya ajiye mata 60. Ka tuna duk harafi ɗaya da 10. Ba za a ce alif lam mim harafi ne ba, a alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Yau a ce kai ka fara daga farko kaga ka sauka, ka tsaya kai tunani, sai dai ka dinga ce in ka ji ana Allah karɓi ibadodin mu, za ka ce amin, amin ya Allah. Ni wannan da dan wani abu da na tura, ni ma da dan wani abu na tura. To abubuwa dai ga su dan ba layin su muke ba, mu dai muna magana ran ta zama mai bi, ran ta zama ta horo. Nan kuma ya rage daidai irin yadda ka horar da ranka, yadda kika horar da ranki, da kuma irin yadda ka ɗaukar wa kanka san ranka, ka ce kai kaza ma yayi kaza ma za ka yi, kai ba za ka yi kaza ba. Wannan naka ne, sai ka yi abunka daidai irin imaninka. Li'annahu, saboda shi dai wannan ainihin abin nan jihadin nan, la yumkinu jihadul adu wal kharij, ba yadda za a yi a yaƙi maƙiyin waje ma'a tarkil aduwwi dakhili, hadha la yumkin. Lihada qala sallallahu alaihi wasallam, wannan ne yasa ma har annabi yake cewa ainihin almujahidu man jahada nafsa, mai jihadi wanda ya tsaya yayi aiki tukuru shine wanda ya yaƙi ransa ya danne ta fi ta'atillahi. Yanzu ba ga gaba ainihin wajen maganar jihadi, yalla zaman masallaci sai ka ga ya fi ƙarfin wasu ko ya fi ƙarfin mu. Awoyin da kake ba wa wurin hira ba ka bayar da su a masallaci. Kuma yadda za ka ba da awoyin wurin hira da imani da ikhlasi da yardan rai da gamsuwa, ba irinsu kake bayarwa a masallaci. Tunda za ka zauna a masallaci kana ɗarɗar haka dai laluratan, ba za dai ka ce komai ba, amma kana Allah Allah dai a ce an tashi karatun ya an fita daga ciki, an gama, an saki kowa. Saboda haka nan wannan wanda ya tsaya ya iya take ransa ta bautatawa Allah. Wal muhajiru, mai hijira, man hajara ma nahallahu shine wanda ya kaura cewa abunda Allah ta'ala ya hana. Kenan har yanzu ana samun muhajiri, sai dai ba irin wa'ancan ba.
Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi khutbati al-haja: na'udhu billahi min shururi anfusina. Muna neman Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu. Waɗannan rayuka suna cutar mu. Wa sayyi'ati a'malina, da sakamakon mugayen ayyukanmu. Wa qala yani Rasulullahi li Husayn ibn Ubay: aslim hatta u'allimaka kalimatin yanfa'uka Allah biha. Ka musulunta har in sanar da kai wasu kalmomi Allah ta'ala zai maka, zai amfane ka saboda su. Ya musulunta, ya ce ina suke ya Rasulullah? Bai ce qul Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Allah ka cusa min shiryata. Nana Allah ka sanar da ni gaskiya. Sannan ka kare ni daga sharrin raina. Kaga arinil haqqa haqqan ne warzuqna wa arinal batila batilan ne warzuqna ijtinabahu. Na'am. Eh? Ban ji ba. Eh. Ai ta game, inda bata game ba ai sai a ƙyale ta a can, ba za ma a rubuta ta ba. Ta tsaya a kansa ba, ta tsaya ga al'umman Annabi Muhammad. Kuma ba za mutum zai tsaya ba, ka ba ni izini in dinga yin ta. Annabi ya baka izini kai ta tai. Duk abun da aka yi wa wani faɗa, babanku yake wa wani faɗa, ba sai ka kasa kunne ba. In an tashi ba za ka yi wannan abun ba. Ko kuma in an tashi wannan abun da aka zaunar da wani ana tai masa faɗa baya yi, kai kuma ka dinga aikata shi domin ka samu shiga. To ai haka ne. Faman lam yuslim, wanda bai musu bai kuɓuta ba min sharri nafsihi, ma lam yasil ila Allah ta'ala. Ma'ana duk wanda bai tsira daga sharrin ransa ba, to fa tabbas ba zai kai ga Allah ba, sai dai ya kai ga Allah na fushi da shi. Farko kana neman saduwarka da Allah, to ka gyaggyara rankan nan, ka take ta, kakkabar ta su yi alaƙa da hawa. Li'annaha, saboda dai ita rai, tahulu bainahu wa bainal wusuli ilayhi, tana kange tsakanin mutum da zuwa ga Allah. Wannan su kismani. Da wannan in ka kalli duniya sai ka ga al'umma sun rabu kashi biyu. Kashi sun yi nasara, ya yi nasara da ransa. Ma'ana ainihin zafirar bihi nafsu, ransa kai ta yi nasara da shi. Ransa ta riga ta danke shi, ita take wujijjiga shi yadda take so. Famalakathu, ta mallake shi, wa ahlakathu, wa sara muti Allah, ya zama mai mata biyayya sai inda ta yi shi. Wa kisbun zafira bi nafsihi, akwai kason da yayi nasara da ransa. Fa qahraha, ya murƙushe ta, hatta sarat muti'atan lahu, hatta zama mai yin biyayya gare shi sai abin da ya sa ransa. Haisa da dama du'a'in Hausawa kan ce, ya Allah ka samu da ƙarfin ranmu. Wannan du'a'i ne ba abin nan ba da larabci na, amma duk wani dattijo, wata tsohuwa ta iya ce wata ce, ya Allah ka samu fi ƙarfin ranmu. Mu danne ta da akan abin da ba ta so. Magana ce dunkulalliya, ko da wanda ya faɗe ta bai san ma'anan abin ba. Dan da dama mutum kan faɗi abu kan bai san ma'anan shi ba. Tunda domin wannan magana ta su magana ce mai faɗi, inda za a ce a bata misalai, a bata kaza kaza, illan binta, illan in ba in ta ci nasara akan mutum, nasara in mutum fi ƙarfin ransa lokaci zai ɗauka. Wa kada zakara Allahu kismaini, wannan kashi guda biyu Allah ya faɗe su a cikin littafinsa. Fa amma man taga, Wa athara al-hayata ad-dunya, amma wanda ya girman kai ya yi ɗagawa, ya zaɓi rayuwa, ya fifita rayuwar duniya. Kaga wannan ransa ta yi nasara da shi kenan. Fa innal jahima hiya al-ma'wa. In dai ran mutum tafi ƙarfinsa, to ko ya tabbata wuta za shi. Ko da yana wasu ayyuka da ikan yi ayyuka, wutan nan dai da ake ba da labari, in dai ransa tafi ƙarfinsa, to ko zai shiga wuta. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda yi tsoron tsayuwansa gaban ubangijinsa. Wa nahan nafsa anil hawa, ya hana wa ransa abin da take so, ya sa ta abin da ba ta so. Fa innal jannata hiya al ma'wa. Babu wani ba dama ma ka ce ni ban gane a wannan ba, ko tambaya babu wurin da za ka yi tambaya. Aiki ne dai, sai dai ka ce kawai in ka juya ka je ce Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu sa'a, aiki mun gan shi, Allah ka ba mu sa'a, ba fi ƙarfin rabu. Fan nafsu tad'u ila tughyan wa ithar al-hayat ad-dunya. Rai, wato rai mushrika ce, kishiyar Allah ce. Afara'aytum man ittaba ilahahu hawa, ko da yake hawan daban, nafsun daban. Tana kira ne zuwa ga taurin kai. Rai tana kira ne zuwa ga rayuwar duniya. Kallo fa ya haka na rayuwarmu, za ga hidimanmu duk ta duniya ta yawa. Hatta wannan addinin da ake sau da dama sai ka ga an dadami addinin, ana neman a ci duniya ta addini. Addini ne ake nema a ci da shi. Allah ji kan masu hangen nesa suka ce wal akalu biddini. Akalu biddini nan baharun ne la sahila lahu. Wallahi gaba teku ne bai da gaba. In ka shiga ciki shikenan. To saboda haka nan ita ɗabi'a rai kasanta. Kullum burinta tana kiran mutum zuwa ga taurin kai wa addini da kuma ainihin fifita rayuwa ta duniya. War Rabbu ta'ala, shi ko Ubangiji ya amuru abdahu bi khawfihi, yana umurtan bawansa ya ji tsoronsa. Wa nahyin nafsi anil hawa, da hana wa rai abin da take so. Ya yi tanadi wa duk wanda ya aikata haka. Saboda haka nan a ina bawa yake? Yana tsakiya. Shaiɗan na kiran shi nan, na nuna masa ga hanya. Allah na kiran shi ta can, na nuna masa ga hanya. Ya haƙuri ka cije ana biyo ne. Don haka za ga wal abdu imma an yujiba da'iyan nafsi fa yahlika. Ko dai ya amsa kiran rai ya halaka, wato duniya kenan, rayuwar duniya da rayata. Aw yujiba da'iyar rabbi, ko ya amsa wa mai kiran Ubangiji fa yanju. Wa nafsu ta'muru bishuhi wa adam al-infaq fi sabilillah. Rai tana yin umarni da rowa da rashin ciyar da dukiya wurin ɗaukaka kalmar Allah. Warrabbu yad'u ila al-infaqi. Ubangiji na kira zuwa ga ciyar da dukiya, anfiqu anfiqu, sabiqu sabiqu fi sabilihi. Fa yaqulu subhanahu wa anfiqu khairan li anfusikum. Ku ciyar da dukiyoyinku inda aka ce a ciyar, shine alheri ga rayukanku. Wa man yuka shuhha nafsihi, duk wanda aka kare shi daga rowan ransa, kai fa ulaika humul muflihun. Allah ka sa mu cikin su. Fan nafsu rai tasmahu bil malayin fi sabilil badakh wal israf. Rai tana ba da dama, tana yadda ta saki miliyoyin kuɗi wajen hanyar mai facaka da israfi. Yau ka duba mutum zai yi aure, ɗinkinsa kawai ya isa, abincin da za a ci kaɗai ya isa, tunda ana kashe kuɗi daidai abin da mutum ke tare da shi.
Idan mu yana da su da yawa, kaga yadda yake sakin kuɗinsa a wadaƙa abun da ba zai dawo masa da alkhairi ba. Duka riya ne zai kare, a je wajen walima, a je wajen kaza, a je ga asarar lokaci da za a yi. Idan mutum ya aure ko ya aurar, sai ya kwana 3 a gidansa ba a datse ba. Ibadarsa sai ta yi ƙasa. Yadda kake zuwa masallaci sai ya yi ƙasa, yadda kake karatun Qur'ani sai ya yi ƙasa, yadda ake kaza sai ya yi ƙasa. Shi dai nuna maka zumunci ne. Ka dubi wanda daga Maiduguri ya taso ya zo same ka, dubi wancan daga Lagos ya baro aikin sai zo ya same ka, nan za ku yi ta wani wani sai ya yi sati. Kuma duk asarar lokaci ne. Ba abun da ya kawo ba kenan. Sahabin manzon Allah ne fa ya aure, bai ga manzon Allah ma ya aure ba. Kuma ba ɗan Madina ba ne, ba ɗan Makka ne, ya yi hijira yana zuwa ya ga ta ɗan buɗa masa, suka shirya da wata, shi kenan sai aka ɗaura masa aure. Sai ya zo ya zauna. Ya ce, me hannunka haka? Me kama da wanda ya aure? Sai ce, ai, na ɗan yi aure ne. Nawa ka bata sadaki? Yace kaza. Ce to ka je ka yi walima. A je a yanka ko da rago dai a ce da waɗannan talakawa. Tunda kai ka samu Allah ya maka haka, dan yanka wa talakawa. Su zo su ci. Ba wai annabi ne za a yanka ba ya zo ya zauna da shi da sahabbansa su zauna a ware musu nasu abincin da ba a ware. A'a, wa'innan yan cikin masallaci talakawa nan yanka musu rago, gashi kai Allah ya buɗa maka har ka yi kuɗi da zuwa ka, har ka yi aure, ka ba da kaza, yanka musu rago. Ba irin walimomin mu ba, walimomi na ƙasa. Kibaru shaksiyati, irin tsinannen waliman nan a gayyato wanda bai sha'awar a hana wa mai neman ta. In an tashi walima an fuskanci talaka za su sai a tsallakar da ita can nesa. Kaga duk ƙwallo Makka an kai ta hotel, kai ko rigar ka ba ta shiga hotel ba ce. Da ganin rigar ka sai ya ce a ban da kuwa ga kaushi a kafarka. Ba ka da sabon da za ka sha. Ba ka da ku irin wayannan aka ce a yanka ko shanu nawa ka yanka, ainihin in dai suka dafu a kinkinar ɗin nan malam wani ba zai samu ba. Sai dai ji labari an ce an yi walima a wuri kaza. Amma fa waliman nan malam nama aka ajiye ba a tare kowa. To amma kai ka zaɓi zaɓaɓɓo ko walimar da kake yin an bibiyar sai ba ta Allah ce ba. Walima ce irin ta ka duk na addini ne ka nemi duniya da shi. Ballantana walimomin wannan ƙarshen ta za a tattara nan ne za a kulla abin da za a kulla na duniya ta hanyar walima. Nan za a yi sulhun abin da za a yi sulhu a kan duniya. Nan za a yi barace-baracen da za a yi a wurin walima. Kaga walima ta tashi daga walima. To saboda haka nan za ga mutum a harkarsa za ka ga wadaƙa da facaka. Yanzu za ka gani, za ka ga irin ɗinkunan da za a yi a sallah. Ba laifi ne ba, amma dai ɗan laifi ne sai an bar abun da ifi an ɗauki fiye, an bar fiyayye an ɗauki abun da aka fi. Wala tasbahu bil qirshi, rai ba ta yadda ta ba da kwandala lil fakiri wal muhtaji. Ga waɗannan kai ka san su abincin da za su ci ma ba su da shi. Wani lokaci sai ga abun tausayi, yaran nan sun zo da abincinsu daga gida, iyayensu sun ba su abinci, malam an san taso sun shiga masallaci, wasu yara sai su fasa musu ɗaki su kwashe abincin. Kaga yaro ya koma bai da abin da zai ci. Yanzu yaya zai yi yadda zai yi koma gida a sake bashi? To can ɗin ma da ƙaƙa aka yi, an fi gode, an tattaro, an tattaro, an bashi kuɗi, ya biya haya, ya zo kuma an nema masa abin da zai ci, kada ya bara, kada yi kaza, kada ya kayan wani abun nan. Ga ɓarayi sun zo sun ɗauke, yaran anguwa sun zo sun ɗauke. Kuma gaskiya yaran nan da suke ɗauke ɗauken nan ba fa baƙi ne ba, 'ya'yanmu ne. Duk ɗan da aka masa ya gani ɗan gari ne. Ɗan gidan wane da ɗan gidan wane. Shi ko baban nan bai son ka taɓa cewa ɗanka ya yi kaza. Akwai wanda an gaishe sai da shi haruna masu yi kawai na ya ƙyale ni ko an je ma menene zai ce an kaza kaza kai an manta kai ka zama kaza. Badalan a tsaya a hukunta shi. To ana zuwa gaban baban fushi zai yi. Shi kaɗai ne. Wato ku ba kwa shiga sulhu. Da mu da muke shiga sulhu. In ka ce yaro ya yi kaza ko kuma malaman makaranta sai ya kira ɗan.
Ga ka ga shi ba ga uban da zai ce, ka ce yaron ka yayi kaza, yayi kaza. Sai ce masa, wai ka yi? Sai ce ni ba ce to ka ji malam bai yi. In kai ne ya za ka yi da shi? Ikon yanzu ta kanka shi uban ne da ka kira wai ka ce masa ga laifin da ɗanka yi, ka yi masa faɗa, mu taru mai masa rubdugu idai na aikin nan, saboda abu yanzu ya fi ƙarfin makaranta, zo da kanka zo a zauna. Sai ce da gaske ne kai ka yi? Malam, akwai tsohon da na taɓa samu ba da kaina, ba saboda kan je makaranta ba, amma ina zuwa saboda in ga ta miƙe. Tsoho ne tuku da rawani da alkyabba. Muna gama sallamewa, kun ga yadda nake tashi. To yanzu na yi nauyi ne ma ba na tashin yadda nake so, da ɗan sauran zafin nama zan tashi shaf shaf shaf. Ana sallame da tashi na tafi. Ina zuwa ofis don in riga su in ga menene, sai muna rige-rige da wani malami, shi ma yana so ya je dan duba kaza kafin zai je shiga ajin da zai je. Sai muka tadda yara guda biyu a cikin aji. Kai, me kuke a nan? Sai ai mun yi sallah mun dawo. Wacce sallar? Ba dai wannan da kuka yi. To kaga wa'annan sun fi ƙarfin maka ce za ka masa wani punishment. To yanzu abin da za a yi, tunda ni ba ni da kima, malamin ku shugaban ku bai da kima, sai uban ki ya zo. Aka kira shi. Dattijan nan ya zo ya tsaya da rawaninsa da alkyabba. Mun ce masa ga abin da ya kai, kaji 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 kaji. Sai ce, ke ba ke sallah ba? Sai ta ce, na yi sallah. Ake ban ji ba. Wato na yi mata ƙarya. Shi shugaban makarantar da aka ce farsa ya yi mata ƙarya, gaba ɗaya mun cuce da shi. Shi ne alƙali. Irin wannan gagayi shaidan nan dole ya shigo mutum kace wannan ne ɗabi'a ba ce, to na daina koyarwa gaba ɗaya, dole ne. Duk ba tafi inda za shi. Sai dai kai haka shaidan ya ci nasara. Haka za ka zauna da irin wa'annan tsofaffi, sai dai a wannan munasabar ana gaya maka. Da dama ɗan mutum in yi laifi ko a ce a ƙwace masa wani abu, sai ka ga uban ya dawo ya ce kaza kaza. Wai me aka yi har yanzu wani ne kaza kaza. Wani ma za ka bari na kita a dan wani ne zan yi maganin sa da kai na kawai. Tunda dai ba zai yiwu ba, akwai mutanen da nake gani ba zan iya ma kiran su in ce wa ɗansu ya yi kaza ba, sai dai yi hukunci. Tunda in ta kwaɓe shi kansa uban ne nake hukunta shi. To amma ɗansa ya fi ƙarfi. Kuma wadannan in an gaya maka nan ka ce to tun da kaji an gaya maka ta fi ƙarfin abu ne, so ake a haɗa hannu. Aƙalla ka nuna wa ɗanka wannan malaminka ne. Ka nuna wa ɗanka malaminka ne wannan, tamkar ike da ubanka. Tamkar ike da ubanki. Tunda ba irin waɗannan kalmomin ake ba, mutane ba sa ganewa. Kaga daga nan shi kansa zai iya ɗaukan ka da kima, za ka yi masa faɗa, za ka yi masa menene, amma kaga uba na raddi ko uba na zagin malami a gaban 'ya'yan shi. Da Allah 'ya'yan nan wanne kallo za su yi wannan malami? Mu bar wannan magana, muna magana na rai. Muna magana rai ko da al'amma mutum ba zai iya musamaha da kirshi. Wataratan wani lokaci ran nan ammaratun biso tana umarni da mugayen abubuwa. Takunu taratan lawama, mai zargi in aka aikata laifi. Talumu sahibaha ainihin ba'da alwuqu'i fi su. Wa taratan mutma'inna, wa hiya allati taskunu ila ta'atillah. Ita ce wanda take nutsuwa wurin bin Allah wa mahabbatihi wa dhikrihi. Fa kaunuha muti'ata mutma'inna, in an ce mata mutma'inna wasfu madahillah, yabonta gai. Wa kaunuha ammaratun bisu sifa ne wannan nazam laha.
Wa kaunuha lawwama yanqasimu ila al-madahi wa-dhammi. Wa jihadun nafsi, yaƙin wannan rai da ake magana, yakunu bi muhasabatiha wa mukhalafatiha. Shine can maganar da na fara, mutum ya zauna ya yi sharaɗi da ransa har ya san ta saba ko ta yi daidai. Da saba mata abin da take so. Wa fil hadith al-kayyisu man dana nafsahu. Mai hankali shine wanda yayi muhasaba wa ransa wa amila lima ba'da al-maut. Wal ajizu, lalatacce ko ƙasashe, man ataba nafsahu hawa, wanda ibe son ransa, wa tamanna ala Allah al-aman. Ma'ana dana nafsahu shine hasaba. Labari ya zo daga Umar kan Khattab radiyallahu anhu. Yana cewa hasibu anfusakum, ku yi wa rayukanku hisabi. Qabla an tuhasabu, kafin ku kai inda za a yi masu hisabi na haƙiƙa. Wazinu anfusakum, ku auna rayukanku qabla an tusanu, kafin a zo a auna muku. Fa innahu ahwana alaikum, zai fi muku sauƙi fil hisabi gadan. An tuhasabu anfusakum, ku yi muhasaba wa rayuwarku al-yawma. Wa tazayyanu lil ard al akbar, ku yi kwalliya, ku yi tanadi wurin babban wurin halarta. Yawma tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Yaqulu Maimun bin Mahran: la yakunu al-abdu taqiyan, bawa ba zai zama mai takawa ba hatta li nafsihi ashadda muhasabatan, sai ya yi muhasaba wa ransa mafi tsananin muhasaba min ash-shariki li sharikihi, daga abokin haɗaka ga haɗakarsa. Yau ko ma'aikata ka zama ka zuba, idan babu muhasaba za su tafi da dukiyarka. Wani yadda ya shigo har ya kuma ba zai taɓa komai ba. Ka sa ga ma'aikata, ga mai kula da ma'aikata, sai ka tadda mai kula da ma'aikatan ne ya aikata laifi. Wannan ba mai sanin haka sai wanda ya tattara 'yan jama'a yake shugabantarsu. Sai wanda ya buɗe wani abin da ya buɗe, banda nan kuma ga sata. Yanzu nan ya wuce ma da dukiya. Yanzu nan ya wuce ma da dukiya. Yanzu nan ya yi maka abun nan. Ba mace a ciki ba namiji, duk barayi ne malam. To kaga yadda duniyar nan ta zama ka, ina ma a ce kowa ke da shago da yana da yaro. Ina ma kowa na da aiki yana da jama'a, da magan karatu ya fi ganewa. Da dama sai dai ku ji kawai kuna jin wannan magana ne, inda rabo kafin ka mutu za ka gani.
Ina gani a fili ma.
To, ni a fili. To da daman ka suna gani dama irin karatun magana ku. In dai cuta ne yanzu ka sa wannan ya cuce ka, ka sa wancan ya cuce ka, ka sa wancan, to kaga yanzu kaga wannan yayi tsiya, wannan yayi tsiya, wannan yayi tsiya. To yanzu kaga abin da za mu yi da kai, tsaya ka sa min ido akan kaza, kai sa ido akan kaza, kai kaman ka tura shi ne ya ce je ka nemi naka wurin kai ba. Kamar haka kace. Kuma ba ku ganin sakamakon haka me muke da shi a aji? Ba mu da komai. In dai an kwatanta irin arzikin da wa'yancan ke da shi, za mu ce kusan ba mu da komai. Mun kwatanta da wancan. In mun tsaya a kanmu muna da shi. Amma dai in mun duba abin da mutum ɗaya can ya mallaka, sai ka ga muna sai ya ce to lallai fa ba mu da komai. Ballantana wajen ɓangaren addini. Ka dubi ɓangaren wa'yancan, yaushe aka kafa shi, mutane yanzu suna da jiragen sama na safara. Na wurin bautarsu jiragen sama na safara, ba motocin safara ba. Ai ba mota ba, ba jirgin ba, ba jarin ba, ba asibitin ka buɗe ba, ba shagon kasuwancin ka buɗe ba, ba shagon maganin ka buɗe ba, waye zai zauna maka? Duk mai baka shahada ce ka fara. Amma tun da kuɗin masallaci ne ka yi ba komai, Allah zai kawo su. To haka ne, to na gane. Yadda ce maka ce ba komai wannan, to haka Allah ce wani ya kwashi kuɗin, wani ya tafi da kaza, wani ya yi kaza, irin na ta ce ya yi kuɗi, ai aikin masallaci ne, Allah zai kawo su.
Ni da yake ni wa ne ya dinga karɓo kuɗin wannan, karɓo wannan, in tara muku cinye, in karɓo na wancan, karɓo na wancan, tara ku cinye, in karɓo hawaye. Ku yi hankali, ku duba hankali. In ka ci ɗaya, to sai dai wani ya sake ci, saboda mutum masharranci ne. In wancan ya zo ma da wannan siga, wancan da wata siga zai zo maka, wancan da wata siga zai zo maka. To saboda haka nan, to rai ta fi mu sharri. Rai wanda Allah ya haɗa ka ya haɗe ga gangan jikinka ga ran a ciki. To ran nan macuciya ce sama da cutar mutum. Sama da cutar mutum. Na tabbat ko haɗa kai ko kai a noma, to za ka ga ɗaya bai noma, in an jima za shi fi tsare, in an jima yana gyara fatakinsa, in an jima yana kankare dauɗa, in an jima yana kaza, kai kana ta aiki, kana ta aiki. In ka yi haƙuri ka ce to Allah ya kai mu ƙarshe. In kaka ta yi baɗi ce da noma ce, bana ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Mugunta kan mugunta, duk da ba layin mugunta, yanzu muna magana ne akan rai tsakaninka da ranka, ba tsakaninka da jama'a ba. Kan ma ka shiga can ciki tsakaninka da jama'a. Dawo tsakaninka da ranka. Har ka gano mutane ma suna cutar ka, kafin ka gane za ka sha wahala, me zaton ranka na cutar ka. Ka dawo ka yi wa kanka hisabi, ka yarda kana zaune da mugu, muguwa. Tunda abin ɗinta da mace ne, ka yadda akwai wannan muguwa tare da kai. Saboda haka nan yana cewa ainihin an ce annafsu kashariki alkhawwan, kaman abokin haɗaka ne mazambaci. In lam tuhasibhu, idan ba a lissafi, haba ya zahaba bi malik. Zahaba bi malik. Dan jin ba masu gane wannan irin masu shago. Wani bawan Allah ran ana magana irin wannan mai munasaba. Sai aka yi dubara sai aka sake ma. Yace baban su na gida ya kama barawo. Yana gida yana kallon kyamara. Yace wannan me kuke ne? Ga wannan nan ya ɗebi kaza ya sa a dungo kaza. Aka kira shi. Wanda ya aka ce haba inna lillahi wa inna ilaihi, ni in rasa wanda zan cuta sai a wannan wuri mai alheri. Sai hawaye. Sai aka ɗauko masa kyamara. Gashi ya ɗauki abu kim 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 bai ga min komai ba. Ya je ya soka shi ya ɗaga can nan kai dai. Sai ya shiru ice shedan ne. Kar ku yi dariya. In kuka yi dariya ba za ku gyara ba. Da kuna da zuciya kuka za ku yi. Amma rashin zuciyar ku ta fito. Sai dai ku yi dariya. To dariya za ta gyara mana wannan? Abin da ya kamata kai maka ko ba ka duba shagon ka me ake ciki. Kai baka kai martabar kyamara ba. Baka kai martabar kyamara ba kai. Wannan abun da ya auku a can ya auku kusan akan kowa cikin mu. Sai dai ba gani ba. Ya rantsa da Allah ba zai sake ba, yanzu dai a duba sai babansu da ke dattijo ne sai ce ba komai ku ƙyale shi a sake ba da shi. Aka sake sai ya ƙara. To haka muke, wanda duk kake zaune da shi kamar yadda ka san yanki naman jikin kai ce. A yi sa za ka gaba duk lokacin da ka ji ka faɗa wani bala'i, ka faɗa ciki, ka shiga ciki yadda ke da na kusa da ka ya faɗa. Wa kataba Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ila ba'd ummali, zuwa ga wani daga cikin gwamnoninsa, ya ce hasib nafsaka fi raha, kai wa ranka muhasaba yayin da kake cikin wadata, qabala hisabi shidda, hisabi shidda ne kafin ainihin hisabi mai tsanani. Fa inna man hasaba nafsahu, wanda yi wa kansa muhasaba fi rakha'i qabla hisabi shidda, ada amruhu ila rida wal qidda, rayuwarsa sai ta koma abun sha'awa. Duk wanda ya tsaya tsayin daka ba ji ba gani ya sa ido ya gyara kansa, za ga kowa duniya in duniya ya ɗauka duniya sa za ta masa kyau. To kai aka yi wani duk harkokin ka gaba suke yi, duk harkokin kamar shi maka sa ido na yi, Allah ya taimake ni na sa ido. Kai isa kaga komai in na yi zan ci riba, komai in na yi zan ci riba. Malam noma fa wannan banza a banza, idan ba ka san kan harkan ba, kana tsaye da kanka ba, Malam, haka za su yi maka hannu ka ci ka tashi. Idan ka tsaya akan wajen ruwan, goransa sai ya zo da sai ya ebi magani ya sa a cikin goran. Ya kunshe a leda. Yana zubawa shi kenan, shi na yi sawo kaza, na yi sawo kaza, duk inda yake shi kenan ya cire wannan maganin ya ji. Iri in ka sayo irin nan mai tsada wanda ake shuka mai tsadan nan, idan ka je dama shi a cikin nan a gonan ka zai irin da zai shuka. Yana da aljifai, ko da bai aljifan da za ka sa ido ba, cikin tsummo kara za ka ne ɗiba ya zuba, in ya je ɗiba ya zuba, in ya je ɗiba ya zuba, ya fita fitsari, daga nan ya zuba su a leda, ya sake ɗiba, a haka zai samu abin da zai shuka. Feshi haka wani sai suna baka labari. Ko kuma ka je ka samu gwani gwani a feshin ya kirawo ma'aikata, kaga ya yi tsamo-tsamo, ya yi ɗamara, za a zuba, ya je wurin. In je wurin, in ka bai nace sai su daga abun hancin sama kawai, baya baya baya, zafin nama yake da shi. Duk gaba da sai ciya ba ta ba bai ta soma. Ce mu gaskiya wannan alhajin dai. Tun da ba zai ba mu maɗiba ba, bari mu kuma mu kasa shi. Haka rayuka suke, shaiɗanun rayuka. Saboda rayukan babu tarbiyya, shaiɗan ya riga ya shiga ciki, cuta da mugunta malam. Ka kuji na kira shuka na shi ya sha kusan duk inda kake rayu yanzu haka matsalar take. To mala addini ma haka ne balle. Wa man alhatu hayatuhu wa shagalatuhu ainihin ahwa'uhu, duk wanda rayuwa ta ɗauke masa hankalinsa, ainihin son ransa, da ada amruhu ila nadamati wal hasara. Bayan ka kana zirga zirga ba lafiyan kakalau ba ba a tashi tashi wata rana kwatsam sai ka ga wani ƙarshen ta da ƙarfin ka ma abun hawa zai rafke ka. Kana nan haka kana ganin a yi da kai ka taimaki addini, a yi da kai ka taimaki addini, ka ki lokaci guda ga ka kasa, ka kuma abun tausayi, kuma ka dawo kana ƙarya, wallahi na fi a rayuwa ta gaba ɗaya kaza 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 ta hawa malam. Ubangijinka ya san ka, amma mu ba mu san ka ba, amma mu ma mun san muna buga rayuwarka. Duk mutumin da yake zirga zirga lokaci yayi, a matsayin ku na musulmai ku dinga lura da zirga zirgan su. Idan wani abu yake aikatawa, dole ku numa me yake aikata, yana buƙatar ci gaban addinin musulunci ne ko yana buƙatar ci gaban kansa ne. Duk zirga-zirgar mutum da zai yi, duk abin da zai shiga ya fita, dole ne ana sa ido a kan shi. Qala al-Hasan wa innama khaffa al-hisab yawm al-qiyamah, hisabi yayi sauƙi ne ranar alkiyama ala qaumin hasabu anfusahum fi dunya. Wa innama shaqqa al-hisab, hisabi yayi wuya ne yawm al-qiyamati ala qaumin akhadhu hadha al-amr min ghairi muhasaba. Suka ɗauki wannan mulkin tun da wasiya ce ta suka riƙe wannan duniya ba ƙididdiga, mutum ya dinga abun sakara zube. Wa yu'inu al-insanu ala muhasabati nafsihi, zai taimaka mutum wurin muhasaban kansa, ma'rifatahu annahu kullama ijtahada, duk yayin da yi abun da yake yawa fiha al-yawma istaraha minhu gadan idza sara al-hisabu ila ghairihi, lokacin da hisabi ya koma wa nasa. Wa kullama ahmalaha, duk lokacin da mutum ya bar ransa al-yawma ishtadda alaihi al-hisabu gadan. Wa annahu idza hasabaha al-yawm, in yi wa ransa muhasaba a yau, arabiha sakana al-firdaus, zai ribaci zaman firdausi, shiga aljannar firdaus. Wa idza ahmalaha al-yawm, idan mutum ya bar ransa yau haka sasakai, fa khasaratuhu yadkhulu an-nar, asarar da zai wuta zai shiga. Fa haqqa 'ala al-aqili, yawjaba akan mai hankali al-hazimi al-mu'min billahi wal yawmil akhir, Allah ya gafala kada ishagala an muhasabati nafsi fi harakatiha, wajen zirga zirganta, wa sakanatiha wa khatawatiha wa khataratiha, har sake sakenta. Wanda ya zama lalle ne mutum ainihin kullum ya tsara wa ransa abin da za ta aikata, idan ba ta aikata ba ya san yadda zai hukunta ta. Ba maganar muhasaban zalla muke yi ba yanzu, ba gama a ana Umar dan Khattab radiyallahu anhu gewaya yake masallacin gonan shi, ya dawo ta ranar sallar asar, ya ce haka ne, ya ce to alhamdulillah, laifin jami'in son duniya ya ja nake, Da ka gonan na bayar da ita ga addinin musulunci. Wa yadhharu tagabunu, ainihin sha'awa za ta bayyana, gasa za ta bayyana. Man hasaba nafsahu al-yawm, wanda yi wa kansa hisabi a yau, wa man ahmalaha fi yawm al-qiyamah, za ga waye waye asara. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Lokacin da za a samu kowace rai abin da ta aikata na alheri gashi nan jigge gaban ta, kwantena kwantena. Wa ma amilat min su, abin da ta aikata na munana, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ina ma tsakaninsa da wannan aikin akwai nisa. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah na gargaɗin ku da ransa, ku fai hattara. Maganan nan da ake gaya muku da gaske ne. Idan ma baka fahimta ba me ake ciki, ka samu malamin da kake nutsuwa da ka tambaye shi kusa da kusa. Amma fa ka nemi malamin addini. Wallahu ra'ufun bil ibad. Fattaqullaha ibadallah. Bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi hisabi wa kawunan mu qabla yawmil ma'ad. Wajahiduha, mu yaƙi wannan ran fillahi haqqa jihad. Ibn al-Qayyim rahimahullah na cewa ita ainihin ina cewa yaƙin rai wajen salo huɗu ne. Ana yaƙan rai ta hanya huɗu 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 nan sai an haɗa su. In ka haɗa wannan makamai sassa guda huɗu ɗin nan kan nufi ranka da ita, za ka ci nasara a kanta. Ɗayansu an tujahidaha ala ta'allumil huda. Ka yaƙe ta kan zuwa makaranta. Ya kamata addinin nan ba a yansa da ka, labudda ka san shi min ghilafin ila ghilafin. Alladhi la falaha laha, wanda ilimin addini babu rabauta ga ɗan adam. Duk ilimin da kai in ba na addini ba ne ba, ba za ka rabauta ba. Ba rabauta ga ɗan adam sai da ilimin addini. La falaha laha wala sa'adata ani fi ma'ashiha wa ma'adiha, rayuwanta da lahiranta, illa bi hadha al-ilm ad-dini. Wa mata fataha ilmuhu, lokacin da ilimin addini ya kubuce wa mutum, shiqiyat fi darain, yayi asaran duniya da lahira. Wato wancan kawai abin da za mu ɗauka ilimin addini. Wajibi ne dole kana da malaminka da ka yarda da shi na addini na hakikan, wanda ka san wannan a iya saninka duniya ba ta fiske shi ba. Na biyu, an tujahidaha, ka yaƙi wannan rai alal amali bihi ba'da ilmi. Aiki da ilimin bayan an san shi. Ba irin ilimin zamani ba, za ga iya ilimin ka iya baya baya da addini, abun baƙin ciki. Ɗalibai masu karatun addini, iyakacinsa da karatunsa iya baya baya da addini, yadda ka san a karatun nan an ba su wani lasisi ne, su ‘yan aljanna ne, haka suke kallon kowa. Da kuwa a dai karatu sai an yi aiki da shi. Wa illa fa mujarradul ilm, tsuran ilimi ka tara kwalayen bila amalin, illam yadurraha wallahi lam yanfa'ha. In dai don ilimin da zaka tara ilimi na kwalaye, in dai bai cutar da kai ba, to ba zai ma amfani ba. Don haka bayan ka yi karatu dole ka tsaya ka yi aiki da karatun nan. Duk karatu da ake na aiki ne. Na uku, an tujahidaha, ka murƙushe ran nan ala da'awati ilaihi, kan kira zuwa ga addini. Wa ta'alimihi man la ya'lamuhu, ka koyar da shi wa wanda bai san shi ba. Wannan shine martaba na uku. Wa illa fa wa in ku baka ya ba kana min alladhina yaktubuna ma anzala Allah min al-huda. Mutum na cikin wa'inda suke koyi abin da Allah ya saukar da bayanan da Allah ya yi bayani. Wala yanfa'uhu ilmuhu wala yunjihi azabahu. Aka ga ɗan ƙaramin bita ilimi, mutum ya karatu sosai na addini. Na biyu, ya yi aiki da abin da ya karanta ɗin nan. Na uku, ya yi kira zuwa gare shi, ba kira kaɗai ba, yau sai an yi wa mutane dalla dalla, ka zauna ka koya mutane wannan addini ga baki da baki, gaba da gaba, ba wai ka yi karatu ka harba shi a iska wanda zai tafi shi a iska ya karanta ba.
Wannan kana ɓata kanka lokaci ne. Ɗalibinka wanda ka koyar shi ne wanda ka zauna da shi ya zauna a gabanka. Wannan shi ne ɗalibinka. Amma ɗalibin iska wannan ba ɗalibi ne ba. Na huɗu, an yi jahidaha, mutum ya yaƙi wannan ran nasa ala sabari ala mashaƙin dawa. Don za ka ga wulaƙanci kala-kala. Ba da zan nake faɗa muku ba kamar ce na daina koyarwa. Mutum ne dattijo na kallon ka da mutunci, wai ne za ka zauna kai ne za ka yi min alƙalanci tsakaninka da yanka. Wancan ga ta nan bata je sallah ba, mai mataki za ka ɗauka don ji daɗin abin da zan ɗora a kai? Ya ce wai ke ba ke sallah ba? Ya ce na yi. To malam ka ce ka yi. Sai dai kakka nemi yadda muka kwashe, ban bashi haka ba, ba daɗi faɗin magana. Don me ya kamata wanda za ga wannan magana a kwashe lafiya ba? Na yi masa abin da bai yi zato ba. To saboda haka nan dole ya yi haƙuri. In ka fara kira za ka samu tsangwama iri-iri wanda ya kamata a ware mata ma da darasi, za a iya ware mata darasi. Saboda haka nan za ka kenan ashe jihadin rai idan mutum ya bin abu huɗu, mutum ya zai haɗa abu. Mutum ya murƙushe ranta, ya cire mata girman kai, ya zauna ya san addini yadda ya cancanta. Na biyu, ya aiki da shi. Na uku, ya kira zuwa gare shi, ya koyar da shi. Ba ɗan Asabar da Lahadi ba, a karatu addini ya wuce Asabar da Lahadi, ya wuce Juma'a da Alhamis, kullum kullum da shi. Na huɗu, haƙuri. Fa idza istakmala hadhihi al-maratib, in wa'annan martabobi huɗu suka cika, ilimi, aiki da shi, kira zuwa gare shi, haƙuri akan abin da zai sa mutum sara minar rabbaniyina, ya zama rabbani. Zaka ji ana cewa fulanu alimun rabbani. To rabbanin martaba ce. Mu yanzu mukaman musulunci haka suke tafiya a banza. Wato za ka duk in ka ga mutum da dogon riga ce ustazu ya gaji. Ustazu. Ka san kuma nan ustazu fara. Mukamai na musulunci. Yanzu ko in ko mutum ka gan shi da yagaggiyar riga ka ce professor, kai ma ka san professor ƙarya ne. Sai ka kalle shi kai dariya. A professor, ni ne professor. Mura da irin su. Amma wancan da boko ina da zan ce, amma mu yanzu duk wanda gan shi da dogon riga ya samu ɗan mayafinsa ya lulluɓa ya yafa, Ustaz. Ustaz, chef. Chef haka ake chef. In mutum ya tara wa'ina akan ce masa rabbani. Muƙaman kansa fassaran rabbani kenan. Fa inna salafa mujmi'una, magabata sun haɗu ala anna al-alima la yastahiqu an yusamma rabbaniyan. Malami bai cancanci a ce masa rabbani ba hatta ya arifa al-haqqa wa ya'mala bihi wa yu'allimahu. Kaga wa yasbira alaihi kenan. Faman alima wa amila wa allama wa sabara fadhaka yud'a azima fi malakuti samawati. Wa fi wasiyati Luqman libnihi qala ya bunayya innal imana qa'idun. Imani jagora ne, yana ja ne, mana qa'idun mai ja ne, wal amalu sa'iqun, aiki na korawa. Shi imani yana fiskakka inda zai kai ka, shi kuma a aiki yana kora ka ne. Wato aqida na fisganka, aiki na kora ka. Wan nafsu haram ha ko harur, rai kuma mai tutsu ce. Ka ina ma ka san jaki, ina ma ka taɓa hawa a walakin jaki, to nan ne zaka ce yanzu rai haka take yadda jaki yake ke. To Allah ya sauke. To shine tutu. Kana iya dai kai ƙoƙarin ka ga masu jakuna ka ce da Allah a bani nawa, amma ka nemi santare ne ka roƙe su ka ce da Allah a bani wannan hau, wani ilimi nake so in gwada. Daga nan Allah bashi, daga nan an ce maka tufu, ka ce na san tufu, don na san kalmomi ne kawai su suke ta tafiya kila a ba an masu don ba a san su ba. Fa in fatara sa'iquha, in mai ja ɗin nan ya safarkwace, aqida kenan, dallat an tariq, sai ta bata hanya.
Wa in fatara qa'iduha, in mai korowa mai ja iya bunna haranat. Fa idza jama'a istaqamat. Inna nafsa idza utmi'at tama'at. Rai in an kwadaitar da ita takan yi kwadai. Wa idza fuwidat ilaiha asa'at, in an batta da kanta lalacewa za ta yi. Wa idza hamaltaha, wa idza hamaltaha, in ka ɗauke ta ka ɗora ta ala amrillahi salhat. Wa idza tarakta al-amra ilaiha, in ka bar mata harka a hannunta fasadat. Falhadar fahadar nafsaka, ka kiyaye ranka, wattahimha ala dinika. Wa anzilha, ka saukar da ita manzilata man la hajata lahu fiha, matsayin wanda bai da bukatarta, wala budda lahu kuma minha. Wa innal hakima yudhillu nafsahu, mai hikima yana wulakantar da ransa bil makarih hatta ta'tarifa bil haqqi. Wa innal ahmaka, wawa, yukhayyiru nafsahu bil akhlaqi, sai ba ransa zabi. Fama ahabbat minha ahabba, wa ma karihat, abunda yayi ta kyama shi ma sai kyamace shi. Allah ta'ala ka kare mu, ka taimake mu kan wannan jihadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. وفق من شاء لطاعته فاجتباه وهداه، وأضل من شاء بحكمته وعلمه فأبعده وقلاه. وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمي. اللهم صل وسلم عليه وعلى إخوانه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، لا شك أن النفس تكره مشقة الطاعة، وإن كانت تعقب لذة دائمة، وتحب لذة الراحة، وإن كانت تعقب حسرة وندامة، فهي تكره قيام الليل وصيام النهار، وتكره التبكير في الذهاب إلى المسجد. فكم من شخص يجلس الساعات في المقاهي والأسواق ويبخل بالدقائق القليلة يجلسها في المسجد. تكره إنفاق المال في طاعة الله، تكره الجهاد في سبيل الله، كما قال تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تكره الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة إلى الله. تكره القيام بالإصلاح بين الناس. وهكذا ما من طاعة إلا وللنفس منها موقف الممانع المعادي، فإن أنت عطأتها أهلكتك وخسرتها، كما قال تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Gashi ka san ƙarshen wannan wahala daɗi za a ji, to amma rai ba ta yadda. Wa tuhibbu ladhatar raha, rai na son daɗin hutu, wa in kanat, ko da ku hutun nan ta'aqibu hasaratan wa nadama. Bayan hutun akwai nadama, ta gwammace ta hutun, Allah ya kai mu nadama. Fa hiya takrahu qiyamal layl, tana kyaman qiyamul layl. Yau Ramadana muke ciki, wata ne wanda ake samun ladar. Ana nafilar ciki, ana bayar da farilla daidai da farilla, farillar da take ciki ana ninka ta 70, farilla 70. Amma sai ka je ka samu wasu masallatai a kwata sun gama tarawihi kwata minti 15, kuma in suka koma wurin hira sai su samu awa 2.
A wurin hira. Ko in ya ɗauki waya sai ya samu awa 2 akan waya. Amma shi ya tsaya a yi sallah da shi yana da ya yi asara. Kada kawai wasu, akwai wasu almajirai masu cewa ai irin wannan sallah ta'azibun nafs. Allahumma amaraka an tu'azziba nafsaka. Shi ikon Allah. Yau ga wasu sun fi sabon manzon Allah. Sabon manzon Allah suna raka'a 24. Sabon manzon Allah kusan raba akai saboda lamashi nake ce to ai tarawihi a ɗan ji a ɗan huta a dawo tahajjudi. Amma suka kwasa sai dai ana cewa ana gama sallah baiwa suna cewa bayan su maza maza abinci, maza maza abinci don mu samu buɗe baki mu yi sahur. Amma mutum ko bayan sallah isha ya samu yana da bukatun sa ya biya su. Kuma sannan yana neman albarkar Ramadana. Wacce albarka za ka samu a Ramadana? Kai ma ka san baka yi abun arziki a Ramadana ba. Gashi yanzu mutum in ya je banki sai ya tsaya ina jin na awa 3 ko duk da yanzu kuɗi sun wadata. Yaya? Samun babu ko? Awa 3 mutum zai zauna a layi a matsa a matsa ƙarshen ta mace ce gaban tsohuwa a bayanka dole kana ta hira da su. Wannan abu wannan abu Allah ya sauƙaƙe wallahi an jefa mutane cikin masifa, ka jefa kanka cikin masifa, kai ma haka kai wa Allah. Yadda muka bar Allah dole Allah ya tamfatsa mu cikin masifu. Kuɗin ka kai ka tara amma yanzu kana neman bashi babu. Idan mutum ya ranta maka ce da Allah tura min kaza zan baka ba ni ko abin nan tura maka ce to kawo. Sai Allah ya saka da alheri ya in ba haka ba kana kallon burodi ba zai shigo. An bar Allah. Mutum ya kasa zama a ɗakin Allah amma ya je ya zauna a banki kwashi awa kaza. Komai layi sai je kwana, akwai masu kwana a layi. Amma yanzu kafin ka samu wanda ce irin da zai ce maka daga sallar isha kullum a watan na kan samu sai da alwalata ta isha nake sallar asuba. Zai wahala a wata mutum ya samu biyar. Duk wata kana yin biyar, duk wata kana yin biyar, ko 15. Yau in kai gobe ka huta, jibi in kai gata ka huta. Akwai bawan Allah da shi yana abun ya buge ni ne. Mana ina yin kiyam walahasa, ina yin sallar walaha da juz'i 8. Izifi 12 ke walaha. Izifi 12, 16 ko takwas biyu. 16 yake walaha da ita. Shi ne wata ran halifa zai zo ya gan shi, fitar da shi ina sallah. Halifa mai imani ne shi ma yau alwala ya kafa. Ya tsaya aka yi nafilan nan, aka yi nafilan nan, aka gama. Yana jin dai da mutane a bayan sa kawai ga bai. Sai aka za ka ce assalamu alaikum, halifa yake so zai yi magana da kai. Ya juya ya kalle shi ce wane sannu ka ji tsoron Allah ka yi adalci. Ni kuma ka yi min du'a'i Allah ya gafarta min. Sai miƙe kawai Allahu akbar. Wannan ba ta wala ce ba, wata nafila ce da. Na ruwan da shi. Nan halifan nan da yake na Allah ne shi mai zauna ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Shi malami bai masa yana kukan ba. Ya gama kukansa ya kira nan take ofis ɗinsa ya dawo wurin ya dinga ce to daga yanzu duka haraji da kusan nauri kaza mun sauke, nauri kaza mun sauke, nauri kaza mun sauke, duka abar mutane, duk wanda ke cewa kaza duka an soke musu. Tunda mana shi ya adalci gashi yana kuka yana nafila yana kaza. Ba shi ke zuwa gidan shi ba, ba shi ke zuwa ofis ɗinsa. Ha, shi ne zai zo ya same shi masallaci. Kuma in same shi masallaci ba zai yanke shi ba. Ba zai yanke shi ba, ya same shi yana nafila. Nafila nan dai abin yi ne, shi ma musulmi ne yayi alwalar zai ba. Aka yi izifi ta 16 da shi. Kai kada in bata ko izifi 16. Ya mutum a tarawihi in ya karanta izifi 16 sai ka ji ana cewa kai ya yi tsanani. Sallar ma ba lada. Da wannan mai ruwan sanyi kai kake ba da ladan? Eh to ka ba. In dai ladan aurenka ne ba masu.
In ku Allah ke ba da lada, muna so a wurinsa. Shi kuma bai ce mana ba ba ta yi ba. Kai kace ba ta yi ba. Wato jara'a ta kai jara'a. Na'am. Eh. Ai mana suna nan aka yi mutu, ai ba ka raba su da halinsa. Dama 11 ma ai ba sa yi. Ba sai 10 ƙarshe ba. Sai 10 ƙarshe. Haka yake. Amma mu muna nan abinda muka ga Imam Malik ya yi, muka gani a Muwatta, ba gani a kaza, mun yadda shi za mu yi. Sai mu ce kun yi saɓani da kai da Umaru. Ga abinda Umar ya fahimta, kai kuma ka fahimci kaza. Amma mun fi nutsuwa da fahimtar Umar. Ta fi mana. Don mun san Umar ya fi ka tsoron Allah. Mu a wurin mu, kai ko kila ka fi shi. Subhanallah. Fahiya tukrahu qiyamul layl. Rai tana kyaman qiyamul layl. Wa siyamun nahar. Wa tukrahu tabakir, rai na kyaman sammako fi dhahabi ila masjid. Daga mutane kullum da baya, daga baya. Har annabi mana cewa yadda ka san annabi bai faɗi ba, cewa duk wanda ke zuwa daga baya, daga baya ɗakin Allah, to kuwa a aljanna shi zai shiga ƙarshe. Na taɓa jin wani mara kunya ya ce, zan shiga aljannan? Ya ce, eh, ya ce to ba komai. Da bashi daga bayan ya shiga. In dai annabi ne mai wannan magana, sai daga baya, daga baya za mu shiga, to ba komai. Allah ya kai ma shiga daga baya. Kiri-kiri ka rasa yadda za ka yi da jama'a. Ko kuma masu faɗin ne ba su iya faɗin ba, ko masu faɗin ne ba masu tsoron Allah ba, yasa ba a ganewa. Ba a ganewa. Wa tukrahu tabkira, tana kyaman sammako fi dhahabi ila masjid. Fa kam min shakhsin, mutum nawa ne yajlisu sa'at fil baqai. Yanzu sau da dama nan muna masallaci nan muna qiyamul laili, yan shayin nan suna zaune sun tara jama'an da ke wurin su na yan shayin nan sun fi jama'an da ke cikin masallacin. Sai can wani lokaci mutum zai zauna yana fila raka'a biyu da kyar, rabi da rabi, ɗaya na ƙarshe ya samu ruku'u, raka ƙarshe shi kuma ya same ta cikakkiya, daga nan ya je ya zauna wurin masu sha mai shayi, kai sallar nan masha Allah. Nan zai je ana sallah yana zuwa yana shirya su kuma can ba abin da dame su. In banda ba don aka ɗauki mataki ba, da nan suke zaune jikin ginin nan, nan za su zauna jikin ginin nan, muna sallah suna hira wasu. Sha to wanda haka ne wallahi ku tashi. Za mu zama mana kun da masallaci. Can wurin shi ma dai gashi nan. In Allah ya taimake mu ya ba mu yadda za mu yi da wurin nan, kila aka samu wani abun da muka ga yafi, sai mu dan mara sosai kuma kawai filin masallaci. Ya samu mutane su buɗe kasuwanci gefe-gefe. Kan min shaksi ya jilisu sa'a, awoyi za ka samu mutum yana zaune fil baqahi. Sai dai asuba ta yi, sai gangaro ya shigo. Sai haba malam, ba mu ne da aljanna ba.